Daga ƙarshe an bankaɗo wace ce amaryar G-Fresh, 'yan daba sun sassari ɗan baban Gawuna. Labarai da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine daga ƙarshe dai an bankaɗo wace ce amaryar G-Fresh, wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu an ga waye ce matar tasa. To lalle dai a halin yanzu 'yan TikTok sun cika aikinsu, domin kusan da suka je suka yi shiga da fice suka bankaɗo wace ce wannan amarya ta G-Fresh wanda yake ta ɓoye ta kaman gwal. To sai dai kuma abin da ya ba mutane mamaki shine a bankaɗo wace ce amaryar G-Fresh ɗin, an ƙara bankaɗo wani faifan bidiyon ta tsoho wanda take rawar gala a TikTok, wanda dai daga nan mutane suka fara cewa ashe ta ɗin ma irinsa ce. Sai dai kuma abin da ya fi ba wa mutane sha'awa shine ganin yadda mamar yarinyar ta tarbi G-Fresh a jihar Yola har ta shafa kansa, sannan kuma ta yi masa addu'an zaman lafiya da aure da 'yar tata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Insha Allah yau jajibere, yau jajibere. Kai ɗauke kaka ka ga amarya, ka ga amarya. Yauwa, kada a ga amarya. Ga me fulawar amarya nan. Kun ganta nan? So gobe jajibere, gobe Alhamis jajibere. Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh mana. Wannan ita ake kira da amaryar gaske. Amarya, kun gane ne? Amarya yana da kyau a ga ta cika fal ɗan kan uba. Eh mana.
Zindimi.
Romo.
Eh.
Romo.
Zindimi.
Romo.
Gundumi.
Eh mana. Ba zan nuna ta ba, kawai wanda ya nuna.
Gaskiya ne.
Ka nuna amarya.
To wai ni yanzu
Wannan baiwa Allah da kuka ganta ita ce ta yi wannan fulawar. Ita ce ta yi wannan fulawar, to tana makeup, tana wane ne waɗannan abubuwan.
Sai da hijab irin wayannan.
To shine aikin ta a kan garin Yola. Yauwa amarya, janye hannunki, mun gama da ke. Ba na so hannun naki yau abin nan. Kuɗi kuma da ake magana, ai ba zan gashi.
Amma tsaya, ina tambaya, ina tambaya ɗaya ɗaya ɗaya, ina tambaya, ina tambaya ɗaya.
Nawa ne? Raba ɗaya ne ai.
Eh, ɗaya, ina tambaya.
50,000 ne.
Me yasa baka bada kuɗin fulawa ba a wancan lokacin?
G-Fresh, na gode.
Duk harkar tsiya ce da talauci wallahi. Harkar tsiya ce, ba harkar mutunci. Ai harkar mutunci.
Eh.
Mutuncin da yarinyar nan ta mun, kamata in bata 200,000.
Gaskiya ne.
Na zo na bata 50,000. Enjoy yourself. Me ya faru? To duk wanda zai zo ɗaurin auren nan, jibi ne, jibi Juma'a.
Eh.
Jibi Juma'a. Yanzu muna daren Talata ko?
Eh, a'a, Laraba dai.
Daren Laraba. Yawwa, da safiya tana yi Alhamis. Yawwa, gobe jajibere. Me ya faru? To ga CBN ma.
Yes.
Yawwa, CBN ya kawo ziyara a garin Yola. Ɗaurin aure kan bura
Kuma ina nan ina supporting auren na 100%. Insha Allah za a yi ta lafiya kuma insha Allah har aljanna.
Ni zan auri Nicki Minaj.
CBN, muna godiya.
Nicki Minaj.
Mun zo ƙasar ku aure. Kuma an ba mu.
Na ba ku ne ma.
Kai.
Iyayen amaryar nan ma, iyayen amaryar nan ba wasa bane ba. Ba wasa a fuskar Sun daka mana ya, alhamdulillah.
Wayo, wayo.
One love, bro.
Wayo.
Muna godiya.
Gobe jajibere.
Insha Allah jibi kuma zai aure insha Allah.
G-Fresh da amaryansa ya ce, "Wow, Maryam, lallen nan ya yi kyau, ji nake kamar in shuɗe." Ya yi kissing na lallen matan shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan daba sun sassari ɗan baban Gawuna. Ɗan baban Gawuna dai ya kasance ɗaya daga cikin die hard fan na masana'anta, ko kuma mu ce na jam'iyyar APC, wanda shine ake wa lakabi da na Gawuna. To sai dai a halin yanzu kuma wasu abubuwan sun ƙi daɗi.
Ganin yadda mutane da dama suka yi alawade da abubuwan da ya faru da ɗan baban Gawuna, ganin yadda 'yan ta'adda suka je har gidansa suka sassare shi da adda. Hakan dai baya rasa nasaba da rikicin siyasa da kuma ƙabilanci da ɓangaranci. Wannan abu dai da suka faru bai yi wa mutane daɗi ba, ganin yadda aka sassare ɗan baban Gawuna, jikinsa har yana fidda jini da sauran wasu abubuwan da aka yi, wanda hakan bai yi wa mutane daɗi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To alhamdulillah, last posting ɗina da na yi, na yi bidiyo akan abin da ya faru da ɗan baban Gawuna. Kamar yadda na faɗa, yana kwance, wasu mutane da bamu san su ba suka ɓalla ɗakin da yake, suka shiga, suka sassare shi, suka kwashe mai duk wasu abubuwa da yake da shi, kuma suka tafi da shi. Mutane na ta kiran mu, suna ta tambayan mu, Aminu, su wane ne, me ake ciki da sauransu. To sanin kanku ne dai akwai hukuma kuma mun shigar da su ciki. Hasali ma yanzu da ake magana, da manajan hotel ɗin da masu gadin da kowa da kowa da suke hotel ɗin an kama su, kuma suna kulle a tun ranar da abin ya faru, yau kwana 3 kenan. Suna tsare a hannun hukuma, ana gudanar da bincike don a gane su wane ne suka shigo suka wa ɗan baba wannan abin. Ɗan baba kuma yana nan insha Allah yana samun sauƙi. Kamar yadda na gaya muku, ya ji ciwo, an sassare shi, a musamman ciwon hannun shi ya fi na ko'ina yawa, kuma muna fatan Allah zai ba shi lafiya. Sannan muna miƙa saƙon godiya na mutanen da suka dinga kira suna jajantawa, musamman mai girma Baffa Babba Ɗan Agundi da ya tattaki ya zo har gida domin ya duba lafiyar ɗan baba. Irin wayannan su ne iyayen gidan da ake buƙata, ba lokacin da kake musu amfani a social media lokacin kake da mahimmanci gunsu ba. A'a, duk masoyi yana nuna soyayya ne a lokacin da wani abun farin ciki ko kuma aka san haka ya samu bawa. Wannan bawan Allah Baffa Babba Ɗan Agundi, mun san wane ne shi a matsayin jiha, a matsayin federal, mutumin da ke da office a matsayin federal a Najeriya, kuma abu ya same ka ya tattaki ya zo har gidanka cikin ɗakinka don ya duba ka. Wannan kara ce, kuma su ne iyayen gidan da ake so a koyaushe ka dinga gwagwarmaya a kansu, wanda in ka shiga kunci za su iya barin duk abin da suke don su zo su ga lafiyarka. Ba iyayen gidan da in kana da lafiya kana da mutunci da amfani gunsu ba, lokacin da wani abu ya same ka kuma ba sa ta kai, ba su bibiyan wani hali kake ciki, sai ka samu lafiya a nuna maka ana son ka kuma ka ci gaba da musu wannan gwagwarmayan. To kan mage ya riga ya waye, kowa ya riga ya san mai taimakonsa, kowa ya san wanda yake tare da shi, kowa ya san wane ne ya shiga kunci zai iya tsaya mai ka'in da na'in dan ya ga ya fidda shi cikin wannan kunci. Da wannan muke mika saƙon godiya zuwa ga Baffa Babba Ɗan Agundi da ya tattaki ya zo duba ɗan baba, tare da Nasiru Zakin PDP na Atiku Abubakar, tare da Malam Sani. Wayannan mutane su ne mutanen da suke tattaki a duk mutanen da na san ɗan baba na alaka da su, suka zo suka duba shi. Muna mika saƙon godiya zuwa ga Sani, Alhaji Sani Zangina, da shi da Sarkin Hausawan Mararraba, wanda suka ce sun tsaya wa ɗan baban Gawuna sai sun ga su wane ne suka mai wannan abun, kuma a yanzu haka sun dukufa sun sa ana kan gudanar da bincike insha Allah. Muna mika saƙon godiya, muna mika saƙon godiya, Allah kuma ya bashi lafiya. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daren yau ne 'yan ta'adda suka farwa ɗan baban Gawuna, wanda kuka san shi a wannan kafa ta TikTok. Sun ji mai ciwo sosai, musamman a hannun shi da bayansa da kuma kafansa. Sannan sun kwashe wayoyin shi da kuɗaɗen shi da duk abin da suka same shi da shi a daidai wannan lokaci. Alhamdulillah dai a yanzu haka ɗan baba dai yana
Abin da ya faru da ɗan baban Gawuna abu ne da za a taya shi alhini, kuma abu ne na baƙin ciki. Amma wasu jama'a da yawa suna jin daɗi ne dalilin da ya sa shi ɗan baban yana yin wani abu wanda shi da kansa ya san cewar kuskure yake yi. Bari in ja hankalinmu mu 'yan social media. Kun ga tallan 'yan siyasa da muke fitowa mi ko kare 'yan siyasa, kamar muna talla da rayuwarmu ne. Dole wajen tallan ɗan siyasa ko kare ɗan siyasa mu ringa duba me maslahar al'umma a kai. Duk da cewar wannan wasu da yawa suna zargin 'yan siyasa ne suka sa. Bari ku ji wani abu, su tari wani abun ɗan siyasa baya sanin an yi. Wasu masoyinsa ne daga can gefe suke sawa, suke ji a ransu kawai su ma akuya su zo su dake ka, duk da cewar ba tabbas cewar wannan akan siyasa ne, tunda mun san cewar Najeriya yanzu muna wani ƙadami da babu tsaro, wanda a yaushe 'yan iskan gari za su iya tare ka su kwatan ma abu ko sassari kasuwa. Yana faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma na yi amfani da wannan gaban ne domin in tunatar da mu. Tabbas ɗan baban Gawuna yana yin wani abu wanda bai dace ba.
Sannan ya kamata kai da kanka ka tsaya ka yi wa kanka karatun ta nutsu kafin ka tallata wani ɗan siyasa ko ka kare ɗan siyasa. Ka daina kallon abin da za a baka, abin da za a baka yanzu za ka cinye. Shi wanda zai baka wani abin ka cinye, shi kuma yana can ya amfana da abin da kai domin shi. Don haka mu yi hankali, duk wani wanda yake tallan ɗan siyasa, ka sani tallan rayuwarka kake, fuskarka kake tallo.